Ta daɗa tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka.
Wannan kenan. Kotun Ƙoli ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin gwamnan jihar Kano na shekarar 2023. Mai shari'a John Okoro, wanda ya karanta hukuncin, ya ce kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure wajen tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓen jihar, wadda ta ce Abba Kabir bai samu rinjayen ƙuri'u a zaɓen watan Maris ba. Saboda haka kotun ta yi kuskure wajen zabtarewa Abba na NNPP ƙuri'u. A game da batun rashin kasancewar Abba ɗan jam'iyyar NNPP, kotun ta ce jam'iyya ce kawai take da ikon tantance ɗanta ko wanda ba ɗanta ba, ba kotu ba. Saboda haka ne kotun ta amince da ɗaukaka ƙarar jam'iyyar NNPP tare da yin watsi da hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da kuma na kotun sauraron ƙorafin zaɓen Kano. Wannan shine matakin ƙarshe a turka-turkar shari'a da aka kwashe tsawon watanni ana yi game da sahihancin sakamakon zaɓen gwamnan na jihar Kano. Tun da farko kotun zaɓen gwamnan na Kano a watan Satumbar shekarar 2023 ce ta soke ƙuri'u 165,633 wanda in ji ta aka yi wa ɗan takarar na jam'iyyar NNPP a rangizo, bayan hukumar zaɓe a watan Maris ta ce ta samu ƙuri'u 1,019,602. Gwamna Abba dai bai gamsu da hukuncin ba, don haka ya wuce zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai ita ma kotun ɗaukaka ƙarar ta baiwa jam'iyyar APC nasara bisa hujjar cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da aka tsere da shi takara. Don haka ta nemi a rantsar da ɗan takararta Nasiru Yusuf Gawuna. A ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2023 ne hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta INEC ta ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna na jihar Kano. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan, Farfesa Ahmad Duko Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Hujjojin da kotun ta dogara da su, mai shari'a John Okoro, wanda ya karanta hukuncin, ya ce shari'ar ta dogara ne akan zargin da ake yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf na jabun katin jam'iyyar NNPP da kuma aringizon ƙuri'u waɗanda aka ce INEC ta yi masa. Batutuwa ne a cewar mai shari'a Okoro za a tantance a wannan ɗaukaka ƙara. Ɗaya daga ciki shine ƙaramar kotu ta yi daidai da ta soke ƙuri'u 165,616 a cikin ƙuri'u da aka kaɗa wa Abba Kabir Yusuf da kuma ko tambayar ko. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya da ci gaba a jihar mu ta Kano, amin.